Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 40, wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa.
Cikin zafin rai ya kamo lips ɗinsa na ƙasa ya soma ciza da ƙarfi sakamakon hawayen da ya ji yana ƙoƙarin son zubo masa. Wani irin nauyin zuciyarsa yake ji, yana jin yadda ƙirjinsa ke masa zafi da ciwo tamkar an ɗaura masa dutse mai shegen nauyi a saman ƙirjin nasa. Da ƙyar ya samu ya ci gaba da magana. Mutane na gudun tsautsayi, amma ni na zauna da nawa tsautsayin ba tare da na sani ba. Ba ni da muradin yin abu guda biyu, amma na yi tunanin in dai tsautsayi ne ya hau kaina, to ita ma dole Zinat ɗin tsautsayi ya hau kanta. Ni muradina guda ɗaya kawai nake da shi, amma tunda ita ma ta cinna zuciyata gobarar da ta yi sanadiyar tarwatsa min zuciyar tawa, ta raba ni da abin da na fi so a rayuwata, to tabbas ni ma sai na nemo mai kashe min wannan wutar ta hanyar musguna mata. Kada ka taɓa karya zuciyar mace, kada ka taɓa ruguza iyali domin cika muradinki, First Love. Nasiruddin ɗinki babu abin da baya wa Zinat na jin daɗin rayuwa aure tare da sanya ta cikin farin ciki mara misaltuwa. Burina na kyautata mata ta yadda zan samar da murmushi da farin ciki a fuskarta, amma First Love, ki duba ki ga da irin abin da ta saka min da shi, ga ta nan a tsaye, ki tambaye ta ban kasance mai adalci a gare ta ba a ɗan zaman da muka yi da ita. A hankali ya miƙe tsaye, hawaye da ke maƙale a idon shi suka yi nasarar zubowa ba tare da ya shirya wa hakan ba. Shin na zalunce ta ko daidai da rana ɗaya ne? Ki tambaye ta, First Love. Amma duk da haka idan kina ganin ban yi daidai ba akan dukan da na yi mata, to za ki iya rama mata, ki hukunta ni ta hanyar da duk kika so. Ke ce kika sanadiyar kawo ni duniyar nan, komai yadda ni lahira kike son yi a halin yanzu ba zan ce miki komai ba ummi. Wallahi Dini ɗinki ba zai taɓa cewa komai ba. Hawaye ya ci gaba da bin fuskarta, haka shi ma. Kuma ba zan miki wata jayayya ba a bisa ga hukuncin da ni za ki yi min. Jikin Ummi ya yi masifar sanyi dangane da jin abin da Dini ɗin ya zayyana mata. Jikinta a sanye ta ƙaraso kusa da tilan ɗan nata, tana kuka ita ma tare da ɗora hannunta duka ta riƙo fuskarsa da shi tana kallonsa. Wani irin matsanancin tausayi ta tare da ƙaunar ɗan nata ne ta ji ya sake ninkuwa a cikin zuciyarta, yayin da kuka mai ƙarfi ya kubce mata wanda bata san daga inda yake ba. Kawai ta rungume shi a jikinta tana ci gaba da kuka, shi ma kukan yake. Yaro na, ka yi haƙuri, kukan ya isa haka, ka bar kuka, ka yi wa umminka uzuri bisa ga zarginta gare ka, amma duk da haka umminka na neman alfarma a gare ka. Na roƙe ka dan Allah kada ka juya wa Zinat baya, ita ɗin ɗiya ce halak malak, duk duniyar nan ba ta da wata uwar da ta fi ni. Ka ci gaba da haƙuri da ita, insha Allahu za ta canza, za ta canza, zan sa ta ta canza, ka ji yaro na? Ta yi shiru tana mai da hawayen idanunta. Allah ya maka albarka, yadda kake faranta min, kai ma ina maka addu'ar Allah ya baka ‘ya'ya waɗanda za su fiye maka hakan, za su yi maka biyayya fiye da duk yadda ni ma kake mani. Zinar wadda ke tsaye ta ji hawayen tausayinsu ya kama ta gaba ɗaya, nan hawayen suka soma bin kuncinta. Ta san haƙiƙa ta tafka babban kuskure a rayuwarta tare da aikatawa kanta mugunta mafi muni da raɗaɗi wanda bata san tsawon lokacin da za ta daina jin zafi da ciwon abin da ta aikata wa kanta ba da wa'annan bayan Allah guda biyu. Haƙiƙa Ummi uwa ce guda ɗaya a wajenta har da rabi, ko dan Ummi ya ci a ce ta yi haƙuri da juriya ta bar cikin jikinta. Gaba ɗaya tausayinsu ne ya taru ya mamaye mata zuciyarta yayin da hawayen idanta suka ci gaba da zuba sha. Kuka ne mai ƙarfi ya ci ƙarfinta, ta sa hannunta duka ta toshe bakinta da shi tare da rugawa da gudu ta haye saman benen Ummi tana gunjin kuka. Ke haƙuri First Love da abin da zan ci. In ji cewar Dini wanda ke kallanta. Don girman Allah First Love, ki mun uzuri na ƙara aure domin zama daga ni sai Zinat zai haifar da mummunan damuwa wanda zai sa mu dinga samun matsala da ita a yadda nake jin zuciyar nan tawa. Dini, babu wata matsala ko damuwa da za a kuma samu a tsakaninku muddin ina raye. Ni kaina zan koma can gidan naku na ci gaba da zama tare da ku har sai sanda na ga zaman naku ya daidaita. Magana ƙara aure kuma ba zan hana ka ba, domin hana ka daidai yake da na shiga haƙƙinka tunda ka yi niyya. Sai dai ka sani ba zan taɓa barinka ka auri matar da na san cewa Za ta fi Zinat ɗina da komai ba a rayuwa. Sai dai idan ka amince za ka auri wadda take ƙasa da Zinat akan komai, kyau da hali da komai, tukun zan amince ka ƙara aure. Kuma a bisa sharaɗi duk 'ya'yan da matar za ta haifa maka za su zauna matsayin na Zinat ne har ƙarshen rayuwa, matsawar dai ba ita ta samu nata ba ita ma. Don haka sai kuma ta yi ƙasa-ƙasa da muryarta ta yadda babu mai jin su ta yi masa magana, wanda ya sa Dini ya yi sororo kawai yana duban ummin nasa tare da nazarin maganar ta tsaf. Exactly irin dai abin da abokinsa Manir ya faɗa masa ne, sai gashi ita ma umminsa ta zo masa da irin wannan maganar wanda shi sam a ran shi yake jin rashin yiwuwar yin hakan. A hankali ya samu waje ya koma ya zauna jagwab a kan kujera yana mai fidda numfashi sama-sama domin magana ta yi masifar girgiza sa tare da ɗaga masa hankali har ma tana barazanar tarwatsa masa zuciya. Da ƙyar ya samu ya daidaita numfashinsa ya dawo normal. Ita ma Ummi waje ta samu a nan kusa da shi ta zauna tare da kamo tafin hannun shi zuwa cikin nata tana mai nazarin yanayin da ya shiga. Ka nutsu ka kwantar min da hankalinka Dini, kada ka sa zuciyarka damuwa, ka sa ni kuma a tashin hankali. Wannan ba wani abu ba ne so big kamar yadda ka ɗauka. Kusan ana yin irin haka sosai a wannan duniyar tamu. Sake ɗago rikitattun idanun shi yayi yana kallon umminsa da su. Take ya ji tsiga jikinsa ta sake tashi tsaye, ƙirjinsa ya riƙe gam tare da jin wani abu wanda ya tsaya masa a daidai wuya, ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi balantana ya ce mata wani abu. A hankali umminsa ta numfasa tana kallonsa, sannan ta ci gaba da maganarta. Irin wannan auren kawai zan iya yarje maka kai, dan ba zan taɓa yarda ka auro matar da na san za ta fi Zinat da komai ba, baya ga ƙasƙantacciya mara galihu, ita ce kaɗai zan yarda ka aura. Da ƙyar Dini ya samu ya haɗiye abin da ya ji ya tsaya masa a maƙoshinsa, sannan a hankali ya iya buɗe bakinsa tare da kiran sunan umminsa. Haba First Love, ta yaya da matsayina da girmana zan bige da auren ƙasƙantacciya kuma mara galihu? Ummi ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Sanin halinka da nai shi yasa na ce haka, da kuma sanin burin kalan macen da kake muradi tun a farko, hakan yasa na ce haka. Ko ka manta ka taɓa gaya min irin kalan macen da ka fi son ka aura kafin daga baya ka dawo ka ce min Zinat kake so, wanda ni ban san dalilin da yasa ka canza wancan ra'ayin naka ba. Don haka ba na son sake jin komai daga bakinka, muddin kana buƙaci da son ƙarin aure kamar yadda ka buƙata, to sai dai ka auri irin kalan yarinyar da nake so. Idan koma ka ga ba za ka iya ba, kana iya ci gaba da zama tare da matarka har sanda Allah zai kuma azurta ku da samun wani cikin. Cikin sanyin jiki, Dini ya dinga girgiza kanshi kawai, yana jin tamkar mafarki yake ba da gaske ba ne. Wai yau shi umminsa ke shirin shiryawa irin wannan auren saboda farin cikin Zinat? Shin wace irin ƙauna ce a tsakanin Zinat da Ummi? Ai bai sani ba, a fili ya maganar, sai kawai ya ji ta ba shi amsa da cewa ƙauna ce irin ta ɗa da uwa. Numfashi Dini ya sauke da ya fuskanci cewa maganar da ya furta a zahiri ya yi ta. Ya shiga sauke ajiyar zuciya a hankali, ya yi shiru tare da sake lailawa zuwa cikin duniyar tunani. Tsawon lokaci sannan Ummi ta dube shi ta ce, ka yi shiru ba tare da ka ce mun komai ba. Amincewa da auren irin yarinyar da nake so shi nake buƙatar ji daga bakinka, ko kuma ka fasa auren gaba ɗaya. Zuru yayi kawai yana kallon mahaifiyar tasa. Abu na farko dai baya jin zai iya duka abin da umminsa ke so. Haƙura da auren da yake son yayi tamkar biyar guza zuciyar Zinat ba ne, sannan kuma auren irin kalar yarinyar da umminsa ke so tamkar zumar da ƙimarsa da ajinsa ne. Shi da ya fi buƙatar auren macen da ta amsa sunanta mace, ta yadda Zinat ɗin ita karan kanta za ta raina kanta, amma sai gashi Ummi ta saka sa ta tsare shi tana neman kwafsa masa. A madadin ya haƙura duka, gara dai ya auri ko ma wace irin mace ce, ko don ƙuntatawa zuciyar Zinat ɗin, domin shi karan kansa ya san irin yadda Zinat ke ɗan ƙaunar shi da kuma kishinsa. Babu abin da zai haukata ta tashin farko da ya wuce da ji zai ƙara aure. Wani sanyi da farin ciki ne suka ziyarci zuciyarsa a lokaci ɗaya, tamkar wanda aka wa albishir da gidan aljanna. Take ji ya amince da hukuncin umminsa, don haka ya ɗago da rikitattun idanun shi waɗanda suka kaɗa ya haɗa idanu da umminsa. A hankali ya buɗe bakinsa tare da cewa, shikenan First Love, Ba damuwa, na amince, ki komai kawai kamar yadda kike so kawai. Ummi ta ce, "Very good, sai dai kuma zan so maganar ta tsaya a iyani da kai. Ban ce ka sanarwa da kowa wannan maganar ba, ko da ko Faruk ne, wato abokinka. Zinat kuwa idan lokacin da ya kamata ta sani yayi, ni da kaina zan sanar mata. Sai abu na gaba wanda umarni ne zan baka, ba shawara ba. Ina son Zinat ta ci gaba da karatunta, sannan kuma ka canza mata mota hawa.